Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ƙaryata labaran da ke cewa shugaban ƙasar na shirin zuwa hutu Birtaniya. Wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar ta ce labaran na ƙanzon kurege ne kawai. Femi Adesina ya ce ana ta watsa labarai cewa shugaba Muhammadu Buhari na shirin tafiya Birtaniya, inda zai yi kwana 20, sannan ya wuce Saudi Arabia da Australia. Wannan labarin ƙarya ne, ƙarya ce kawai da wasu masu ganin bakinsa suka kitsa. Mr. Adesina ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙaurace wa yaɗa labaran ƙanzon kurege. A baya dai shugaban ƙasar ya je ƙasar ta Birtaniya, ciki har da ziyarar hutu da kuma ta jinya. Masana sun sha tofa albarkacin bakin su game da tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi zuwa ƙetare, waɗanda jam'iyyar hamayya ta PDP ke zargin cewa ba su da wani amfani. Jam'iyyar adawa ta PDP ta ce bata gani a ƙasa ba, duk da cewa ɓangaren gwamnati na cewa Najeriya na cin gajiyar waɗannan tafiye-tafiyen. Masana kimiyyar siyasa irin su sun ce tafiye-tafiyen suna da alfanu, sannan suna ɗaga darajar ƙasar a fannin diflomasiyya. Ta fannin tattalin arziki kuma, a cewarsa, tafiye-tafiyen na ba da kafar tattaunawa wajen ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba. Rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tafiye-tafiye sau kusan 100 a tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2019. Kazalika rahotannin na cewa a ƙiyashin kwanakin da shugaban ya yi a ƙasashen waje a tsawon shekarun da yana mulki a ƙasar sun haura kwanaki 420.